Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan wata matsala. Sau da dama mutane za ka ga sun shiga cikin wani taro, ma'ana meeting, ko kuma sun shiga cikin masallaci ko wani guri dai da ba sa son a ce an kirawo su. To amma kuma suna so su riƙa yin amfani da wayar tasu suna yin browsing, ma'ana su buɗe datar su a ce su yi browsing, amma kuma ba sa so a kirawo su a wannan lokacin. To yau insha Allahumma rabbi yau zan nuna mana yadda za ka sanya wayarka yadda babu wanda zai kirawo ka, kuma za ka iya buɗe datar ka ka yi browsing ba tare da wani ya kirawo ka ba, kuma ba tare da ka sanya ta a cikin flying mode ba, kuma ba tare da ka kashe wayarka ba. Za ka iya yin browsing da wayarka kana yin amfani da ita, ga ta a hannunka, amma kuma babu wanda zai kirawo ka ta shigo a wannan lokacin har sai ka fitar da ita daga wannan tsari. Kuma zan nuna mana yadda za ka fitar da ita yayin da kuka gama wannan taro ko meeting, ko kuma ka gama uzurin da kake so ka yi da ita in kana so ka ga an kirawo ka ɗin. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, in Allah ya so ya yarda, shine yadda za ka sanya wayarka babu wanda ya isa ya kirawo ka ta shigo alhalin wayarka kuma tana kunne, kuma za ka iya kunna browser ka, ma'ana datar ka, ka yi browsing da wayarka ba tare da ka sanya ta a flying mode ko ka kashe ta ba cikin sauƙi. Da farko in kana so ka sanya wayarka a wannan tsari, za ka shiga cikin dialing ɗinka ko kuma phone call ɗinka, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To home call ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka, za ka sanya star, sai ka sa 21, sai ka sake sanya star, sai ka sa 777 guda uku, sai ka taɓa hash. To idan duka layukan kake so ka sanya, ba ka son kowa ya kirawo ka, to sai ka sanya su kamar yadda ka ga na sanya ɗin nan, haka za ka sanya, sai ka danna kira akan wannan layin. Kamar ni yanzu zan danna kira akan SIM 2. To gashi nan MMID code started, gashi nan forwarding registration was successfully. To yanzu yadda na sanya wannan number a haka, duk wanda ya kirawo ni da ita ba za ta shigo ba, ba za ta shigo ba. Kuma zan iya buɗe browser ɗita, ma'ana zan iya buɗe data ta kuma in yi browsing kamar yadda kuke gani ma, gashi nan data ta a buɗe, zan iya yin browsing da ita nan take kuma in yi duk abin da nake so da ita ba tare da wani ya kirawo ni ta shigo ba har sai na gama abin da nake yi kamin in fita. Haka idan SIM 2 ne a wayar, haka za ka sake sanya star 21 ɗin nan, sai ka sake sanya seven, sai ka sake sa star, sai ka sa 777 guda uku, sai ka sake taɓa hash, sai ka shi ma sai ka danna kira zuwa kan wannan SIM 1 ɗin. Shi ma gashi nan MMID code started, call forwarding registration was successfully. To haka za ka bi ka yi wa kowanne layi. Idan layi ɗaya ne, to layi ɗayan shi za ka yi wa, idan kuma layi biyu ne, to haka za ka yi wa kowanne layi. To idan kuma ka gama abin da kake yi, idan meeting ne ko taro ne ko kuma ka shiga cikin masallaci ne amma ba ka so ka kashe wayarka kuma ba ka so ka sa ta a silent, to idan ka gama ko duk abin da kake kana so ka fita, to sai ka taɓa kuma hash. Bayan ka taɓa hash, sai ka taɓa 00 guda biyu, sai ka sa 2. Kana sanya 2, sai ka sake taɓa hash, sai ka danna kira zuwa kan wannan layin da ka san ka sanya wa wayarka a tsarin. Gashi na sanya a SIM 2, gashi MMID code started. To gashi call forwarding service has been disabled, ma'ana na cire kaina daga wannan tsarin. To idan shi ma zan shiga cikin SIM 2 ɗin, shi ma in cire daga wannan tsarin, saboda na yi ne domin in nuna mana, sai ka sa 00, sai ka sa 2, sai ka sa hash, shi ma zan danna kira kan SIM 1 ɗin.
Gashi nan MMID code started, gashi nan call forwarding service has been disabled. To yanzu duk na fita daga wannan tsarin. Yanzu ko da mutum ya kirawo ni da wayata za ta shigo, amma a ɗazu yanda na sa ta a wannan tsarin na *21077## na danna kira, to ko mutum ya kira ni a wannan lokacin ba za ta shigo ba. Amma kuma zan iya buɗe wayata na yi browsing da ita, ma'ana zan iya buɗe data ta na yi browsing da ita, duk wani abu ma da nake so zan yi da ita zan yi. Amma kuma duk wanda ya kirawo ni yayin da take a wannan tsari, to ba za ta shigo ba, gaba ɗaya ba za ta shigo ba. To wannan ita ce hanyar da za ka bi ka hana kowa kirawo ka yayin da kake son ka shiga wani meeting ko wani taro, ko kuma kake so ka shiga masallaci ko wani abu muhimmi wanda ba ka son kowa ya kirawo ka yayin da kake cikin wannan abu. Ko kuma kana so ka yi browsing ɗin da wayarka, amma kuma ba ka son kana cikin browsing wani ya kirawo ka da ita. Ko kuma kamar mu ɗin nan yanzu muna cikin yin recording, a ce ba ma son kowa ya kirawo mu yayin da muke cikin recording ɗin nan, kaga za mu iya sanya wayar mu a cikin wannan tsari. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi wannan all ɗin. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.